Shari'a haƙƙin wata wa adda dama ya ce a yi ko ya ce a bari kuma ya zan shari'a. Wa adda wannan hurumin wanda idan ya yi haka nan ya yi daidai bai shiga cikin hurumin wani shi ba. Shar'antawa haƙƙin Allah na shi kaɗai. Babu mai cewa ku yi kaza ku bar kaza ya zan shari'a in ba Allah ba. Kwacce ku yi ƙa'ida ya ce muku saboda Allah ya ce annabi ya ce. Kwacce ku bari ƙa'ida saboda Allah ya ce annabi ya ce. Abin nuhi da shar'antawa shine abin da Allah ya sabkar ma bayin shi na tsarin da ya aza musu su bi su tafi a kai. Wannan shi ake ce ma shari'a, ita a shar'antawa. Wani tsari ne Allah ya aza bayin shi a kan shi wanda ya kasan su tafi a kan shi ga rayuwarsu. Tunda bisa ga abin da ya shahi aƙidodi, ibadodi da mu'amaloli duka, wanda ka cewa ga tsarin da ya ba ku shi za ku bi shi ne Allah. Daga cikin wannan ko akwai halittawa da haramtawa. Wannan yana daga cikin tsarin rayuwa wanda Allah shi ka tsara ma bayi na cewa kaza halal kaza haram. Ba wani mutum wanda yake da haƙƙi ya halitta in ba abin da Allah ya halitta ba. Babu wanda yake da haƙƙi ya haramta komi in ba abin da Allah ya haramta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan shi sai dai ya yi da sako. Duk abin da ya hito daga manzon Allah daga Allah ya hito. Don haka ba manzo ka halittawa ba ko ya haramta ko ya shar'anta ba, a'a shi shari'a ya taho da ita, sako aka bashi. Don haka babu wanda adda haƙƙin shar'antawa wani abu ya zan shari'a. Sannan shari'a Allah ba a samun ta ta ko'ina sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya aiko da ita. In ba da gare shi an ka samu mutu ba shari'a ba. Allah ya ce, gakku ce game da abin da halussanku suka ƙirƙirawa suna sifantawa bisa ga ƙarya, ku ce wannan halal wannan haram, don ku kira ma Allah ƙarya. Gakku ya gana. Gakka yadda ka ce kaza halal, gakka yadda ka ce kaza haram, sai in daga Allah ne, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukaki ya ce, ka ce, shin kun ga abin da Allah ya sabkar na arziki? Kuka sanya daga cikin arzikin nan na Allah, kuka sanya wannan halal wannan haram, ku halitta wanda kuke so ku halitta, ku haramta wanda kuke son haramtawa. Allah ce, ka ce shin Allah ne ya yi maku izini ko ƙarya ta hukawa Allah? Shin Allah ya yi maku izini ku halitta kaza ku haramta kaza ko ƙarya kuka yi wa Allah? Me a amsa game da wannan? Ƙarya dai ta suka yi ma Allah. Allah kan bai yi masu izini ga halittawa da haramtawa ba, sai dai in shi ya halitta ko shi ya haramta da kai ne. Wanda ko duk ya halitta ko ya haramta, to ya yi ma Allah ƙarya, saboda ya zama matsayin Allah kenan. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ce shin wai ko suna da wasu abokan tarayya waɗanda suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai yi izini game da shi ba? Wannan aya ya kamata ta za abin lura, ta za abin hankalta, a yi mata karatun fahimta. Duk wani mutum Wanda ya ce maka kaza halal ko kaza haram, ko ya shar'anta maka wani abu, ya wajabta maka, ko ya mustahabbantar maka da shi, ko ya karhanta maka, kuma ba daga Allah da annabi aka samu ba, to wannan fa yayi ma Allah ƙarya. Kuma in kai yadda da magana shi, ka ɗauke shi abokin tarayya Allah, ya zan rabbu gare ka. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah yayi hani daga halittawa, yayi hani ga haramtawa ba tare da dalili ba, dalilin nan ko wanda ya kasance daga Alkur'ani da hadisi. Su dai ka zama dalili ko Qur'ani ko hadisi. Amma mallan wane ya ce wa an mallan wane, ko da aka haihe shi ina addini yake? Me rage ga addini kamin a haihe mallan wane, ko kamin a haihe uwa tai da uba tai da kakanni nai? Kamin haihuwa uwa tai da uba nai da kakanni nai, me addini yake da matsayi sannan? Addini ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ko uwar shi da kakar shi da kakar kakar shi ba a haihuwa ba lokacin. Ko da ya zo addini ya cika. Addini ya cika, bai buƙatar ƙari. In Allah ya kammala abu, to babu wanda ya sai ƙara shi, duk wanda zai ƙara ɓanna zai yi. Kammalawa Allah ta isa, cikawar Allah ta isa. Don haka Allah ya hana daga halittawa da haramtawa ba tare da dalili ba, dalilin nan ko ya kasance daga Alkur'ani ko hadisi. Allah ya ba da labarin cewa wannan yana daga cikin ƙarya ga Allah, yi ma Allah ƙarya. Kamar yadda Allah ya ba da labari cewa duk wanda ya wajabta wani abu ko ya haramta wani abu ba tare da dalili ba, to shi fa ya sanya kai ne matsayin abokin tarayya Allah. Kenan abokin tarayya Allah na. Allah na da damar ya wajabta, shi ma yana da damar wajabtawa. Allah na da damar haramtawa, shi ma yana da damar haramtawa. Allah yana da damar shar'anta wani abu, shi ma yana da damar ya shar'anta. Ya zan abokin tarayya Allah kenan. Abin da yake waɗannan abubuwa ko suna cikin abubuwan da Allah yake banto da su na shar'antawa, haƙƙin Allah na shi kaɗai. Shi yasa Allah yake cewa am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wai ko suna da abokan tarayya masu shar'anta masu wani abu na addini wanda Allah bai izini game da shi ba? Suna da su? Eh, suna da su. Shehunansu su a abokan tarayya Allah gare su, shehunansu. In shehi ya ce ba a sabawa. In shehi ya halitta abu ya halitta. In shehi ya haramta abu ya haramta. Shehunansu sai suka gwada musu gwamma shan giya da shan sigari, wanda yake kuma duk haram ne gaba ɗaya. Mi an bambanta tsakanin wagga haram da wagga? Eh? Mi an bambantawa tsakaninsu da giya da sigari duk haram ne. Da wagga giya ta gado wadda Sakkwatawa sun haga da taba gari a gumɗa, a yi buzuzu a gumɗe a zubar da miyau bulus saboda ƙazamta. Eh? Malamin mu ke ba da labari, ya ce yaro wani abu ya faɗa mai gaido, ya ce wa yau baba busa min a sai da taba gode, ko da ya busa sai taba cikin kai shi. Ya ce wallahi baba ka ƙara min ya ce. Eh? Idan ya inganta, babu mamaki ya inganta, saboda yadda Sakkwata sun ka ɗauki taba abin har ya hurce wuri, musamman can da inda an gaido. Eh? Wani ma ya ɗauki shan taba magari ibada na. Sai shi wa ɗana ya faɗa mishi aka shan sigari, amma shi kuma ya gumda taba gari. Madaka, har madaka a agwai. Matatar giya kenan, madaka matatar giya. Madaka matatar giya. Giya ce.
Akwai mai musun giya te, in ba ya riga ya dake ba, ya zan kamar mai shan kwalbar giya uku ya tashi ta yate ba. To in ba ya dake ba ya gumda ya gani yanzu in bai ga kai ne ƙasa ba. Eh? To ai ko wuski akwai masu shan kwalba uku su taya su lahiya lau. Saboda ta riga ta san jiki. Ko su wannan tabar gari jiki ta zaman musu. Wanda bai saba sha ba ya sha ya gani. Giya ta. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun. Duk abin da ka sa maye giya na, komi na na. Taba ko na sa gari ko ba tana sa maye ko ba ta sa? Tana sa maye. To wani saboda dabirta wai son yake ya halitta ta, yace wallahi taban nan da ku gani mai dubu ya sa ta gaba ga shehu. Wai gaban shehu an ga sha bai hana ba, don haka shari'a kenan ta yadda. Tunda shehu annabi na bale ayi abu gaban shi in bai magana ba a ce ya zan addini ko kuma ya zan shari'a. Mai dubu ya sa gaban shehu, shehu bai hana shi ba, don haka taba halatta. Wanda mai dubu in mai miliyan ya shata tana nan haram ɗinta, ko shehun ya sa ya yi haram, bale wani mai dubu dubun mi. Ha? Saboda haka taba haramta. Babu wanda ya isa ya shar'anta wani ɗibgagge cewa wallahi wagga taba da hagani ko haramta ta ina haramta mai hura ta hauka banza ƙarya ga kai. Hura ba ta haramtuwa. Giya kadai a haram. Don haka babu mai shar'antawa abu ya zan shari'a in ba Allah ba, shi ɗaya ka shar'antawa. Allahn da ka shar'antawa ko ya shar'anta zaman taba haram. Da mi ya shar'anta zaman ta haram? Kana cewa to ai Allah bai, annabi bai, Allah bai ambaci sunan taba ba. Ai abinda annabi ya ce kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Duk abinda ka bugarwa annabi ya ce giya na. Ganye ne, ƙwayoyi ne, minana, in dai har yana bugarwa to annabi ya ce giya da. Kuma duk giya haramta. Don haka mai shar'antawa shi Allah ya shar'anta haramcin taba. Taba haram, da daga, da wagga da ainihin aka dakawa Sokoto mutanen da suna gumdawa duk haram ce. Da ita da taga daga duk osu guda ubansu guda. Kai mai gumda taba gari gakka ga laihin mai shan daga. Me ya bambanci ne da kai? Kace dan daga na, to ai daga tana haukatarwa. To shi mai gumda taba gari mai hankali na? Ai na cikin alamomin hauka. Saboda haka ka'idar da annabi ya bamu ita ce muke aiki da ita. Annabi cewa ya duk abin da ka bugarwa ya sa ya shi a haram. Sai muka ga ko taba nan tana bugarwa. In ko kana musu ba wanda bai taɓa sha ba ya gumda. Ba shi ya gumda mu gani, ya tashi ya tahiya. Za ka gane shi ƙasa, yanzu za ka ƙasa na yawo da shi. Sai gane shi ƙasa bice. Me ya sha? Ɗan giya na, taba gari ya gumda. A wani wuri muna wa'azi cikin Sokoto. Lokacin izala na baƙuwa. Fatawa muka yi akan cewa taba gari haramta. Wani ya ƙullo taba ya ce wallahi sai na hambuɗa mai ita ga ido. Wai mai wa'azi zai hambuɗa ga ido. Tunda ya ce taba gari haramta. Kun san da Sokoto baka isa ka yi magana taba ba fa. Yadda baka isa ka yi magana shehu ba a kira ne ba da. Sadda addinin bai game su ba, yanzu ko addini ya game.
Ya ci gidanka, ya ci garinku, ya ci unguwarka, ya ci har gidanka. Addini sunna, sunna ta ci gidanka. A gidanka kana faɗa sai ka ji an ce ai ba a kiran Shehu, Allah aka kira. Yaro ƙarami da ko in ka ce ba a kiran Shehu to jidali ya tashi. Wai Shehu abba a kira? To in ba a kira Shehu ba, ubanka za a kira? Mutum na kun baki wai an ce ba a kiran Shehu. To wane ne Shehu? Mallamin addini na, ba Allah ba ne, ba annabi ba ne, ko annabi ba a kira don neman wani ceto ko agaji gare shi. To bale a ce a kira Shehu wai kai mai da Abu Jidali, kai ta faɗa, kai ta rikici. Duk da yake Shehu ya ce, wani mallami rikitacce ya ce Shehu na da abin da ko annabi bai da. Ya ce annabi ya yi yaƙi, an kari, an yi annabi roƙi a Uhudu, an yi mai kaza, an yi mai kaza. Ya ce amma Shehu bai ido biyu da kahiri, bai ido huɗu da kahiri. Wai nan kaga Shehu ya tsere ma annabi kenan. To ina bai karanta, ya karanta Tazyinul Waraqati ya ga ainihin gwagwarmayar da su Shehu suka yi da arna. Da arna gwagwarmayar da suka yi. Kuma arnan riga ne. Su Bawa Jan Gwarzo, su Yunfa, ka ji irin rikicin da aka yi ta yi da su. Ka ce wai Shehu bai ido biyu da kahiri, bai ido huɗu da kahiri. Duk annabawan da suka yaƙi sun yi ido huɗu da kafirai. Annabi ya yi ido huɗu da kafirai, ko ma ido nawa ya yi da kafirai. Su Abu Jahal duk annabi ya gane su, su Abu Lahabi, su wannan manya-manyan kafiran nan gazun-gazun. Waɗanda sun kahi mushrikan yanzu ilimi. Kun san Abu Jahal ya yi mallamin mushrikin Sokoto ilimi ko? Ya yi shi ilimi. Abu Jahal an ga ce mai uban jahilci, amma ya yi mallaman Sokoto ilimi waɗanda ba su gane addini ba. Kun san abin da ya sa suna nan suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma Abu Jahal da an ka ce la ilaha illallah cewa ya a'a. Yana bisa ga addinin Abdul Muttalib, wa ana ala millati Abdul Muttalib. Bai yadda ya ce la ilaha illallah. Baba ɗanai ɗan uwan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, baba ce la ilaha illallah, kalmar da zai hujja da ita in roƙa maka Allah ya he maka shigar da kai aljanna, in roƙa maka gafara. Yace a'a. Har ya mutu kalmar ƙarshe da ya faɗi wa ana ala millati Abdul Muttalib, can ga baki ne wa huwa ala millati Abdul Muttalib, yana kan addinin na Abdul Muttalib. Shi bai da ce la ilaha, don da ya san da ya ce la ilaha illallah to duk abin da aka bauta ya rirrige ya koma ga Allah. To haka bai yadda ya ce la ilaha illallah. Kaga mushrikin Sokoto yana la ilaha illallah ga baki ne so 100 kullun ko kuma he da haka nan, amma kuma ya tashi tuntube Shehu Usmanu ka agaje mu, duk ta kakkabe ta rirrige la ilaha illallah babu ta. Abu Jahal ya yi sanin ma'anarta. Shi Abu Jahal da bai san da ya san ma'anarta bai yadda ya faɗi ba. Shi ko saboda jahilci ne ga ma'anarta faɗin ta kai kullum, amma kullum take take. Shi ka kare ta don bai santa ba. Kana faɗin la ilaha illallah. Taqulu la ilaha illallah lam tadri ma taqulu ahu ahu. Kullu la ilaha illallah, amma kuma kai baka san abin da kake faɗa ba. Baka san da ka faɗe ta yanzu komi ka aje ba. In ka faɗi la ilaha illallah ba a kiran Shehu. La ilaha illallah ba a kiran annabi. La ilaha illallah ba a kiran Tijjani. La ilaha illallah ba a kiran Abdulkadiri. La ilaha illallah ba a bauta ma dutse ko icce ko tauraro ko Ka'aba ko sama ko ƙasa ko al'arshi. Ka aje kowa ka dawo ga Allah, shi amma ana la ilaha illallah. To baka santa ba, don haka kullum haɗin ta kai, amma haɗin banza. Haɗin ka la ilaha illallah bai da bambanci da kukan jaki. Wanda ya yi ɗa'a ga wani mutum guda A wajen shar'anta abin da Allah bai yi izini da shi ba, kuma ya san haka, kuma ya yi muwafaka da shi akan aikata shi, to wannan ya tara shi tare da Allah, ya haɗa shi da Allah. A wuri ne ya zan abokin tarayya Allah. Don haka Allah ya ce, idan kuka yi musu da'a, ko kun koma mushrikai irinsu. Ma'ana in kun kai musu da'a game da halitta abin da Allah ya haramta kamar motsai, to kun zama abokanta, kun tara su da Allah kenan. Kun koma mushrikai. Wanda duk ya ce maka kaza halal ne, kaza haram ne, kai yadda, to ka zama mushriki. Me azaman ka mushriki? Tarayya da Allah shi ya shirka, to ka tara shi da Allah don ka ce shi ma yana shar'antawa yadda Allah ka shar'antawa. Ka koma mushriki. Da ka yadda akwai mai ce ma kaza halal kaza haram ka yadda, to ka zama mushriki ba Allah ba. Ka zama mushriki. To ina malaman Sokoto da sun kai cida akan an yi aiki da abin da ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nisa'i da sauran littafan sunna da tafsirin Jalalaini wanda suke karatu cikin azumi. Shine an yi aiki da abin da a ciki an yanka doki sun ka cika gari da yaya da kowa, an kai daidai da lokacin gwamna mahaukaci jahili, ɗibgaggen jahili. Masarauta ma akwai jahilai a lokacin. Saka ce a gidan yaro da su sun yanka doki, wai doki an ka yanka. Akan doki aka kai mutane gidan yaro su zauna shekaru, wai an ci doki. Abinda annabi ya halitta, yadda an ka halittar da cin naman kaza haka aka halittar da cin naman doki, da babin shi a Bukhari da babin cin naman doki da cin naman kaza babu ne makwabta juna. In ka kana da wani abin nan wanda ya haramta? Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wane ne ya haramta muku doki? Cin naman doki ina tambaya wa haramta muku shi? Wasu ta'lilat da hukawa na banza ne. Ai ana yanka ne karewa zai yi, wa isa kare halitta Allah. To wahi wanda yayi ta bai yi ka sani ba. Allah yayi doki ko kai kai doki? To shi yayi kuma shi ya san zai kare ko ba zai kare ba ya halitta, to kai mi an naka? Ko ce ai karewa suka kuma ana jihadi bisa gare su, to shikenan ana jihadi bisa gare su sai zan haram a ci. Shi yasa muke cewa doki halal ne, ko ka ki ko so, ko ka ki ko ka so halal ne. Yadda shanu suke halal haka dawaki suke halal. Yadda tumakinku da kuke ci da awakinku suke halal haka dawaki suke halal. Kuma ra'ayinka da kyamarka bai sa abu da zan haram. In ba ka so ka bari ba a ce dole sai ka ci ba, amma kana haramta shi kana komawa mushriki kai. Don kayi zan abokin tarayya Allah kenan. Allah ya halitta ka ce a'a haram. Naka za a ɗauka ko na Allah? A'a mu a mazhaban malikiya kai wa malikiya? Yoshi an kai malikiyar? Dama in kana neman dabirtacce takwali mara basira da ka kai ga dan malikiya ka kai yaka. Dan malikiya takwali ne. Dan malikiya dabirtacce ne. Mutum wai har mai da awar sunna aka zo sadaki fana an kai badawa. Wai ana yin sadaki da kuɗi da ba su kai rubu ordinary ba. Wani Ahlus sunna ce ana yi, sai ya ce shi ko wai mai da awar sunna na. Ya ce waɗannan hadisan naka duk mun san su, amma mu ba mu aiki da su. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu inna lillahi wa inna. Wai hadisan duk sun san su, amma mu mazhabin mu na malikiya muke bi. Wai mazhabin malikiya ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai mai magana ga ya san abin da yake faɗi. Shi maliki abokin jayayya manzon Allah ne?
Me Imam Maliki yake cewa? Inna ma ana basharun ukhti wa usib fanzuru fi ra'yi fa kullu ma wafaqa alkitaba wa sunna fakhuzuhu wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba wa sunna fatrukuhu. Ai Imam Maliki abin da ya faɗa kenan, ni mutum ne, ina sawab, ina kure, ina sawaba. Ukhti wa usibu fanzuru fi ra'ayi, ku tsaya ku yi nazari game da ra'ayina, in ni yi fatawa ku tsaya sai ku yi nazarin ta. Bai ce abin shi ido rufe ba, ya ce duk abin da ni faɗi in ya yi muwafaka da littafin Allah da sunnan annabi ku bi ku riƙa, in ya saba ma littafin Allah da sunnan annabi ku aje shi ku bar shi. To kai ko don kana takwali, ashe ko malikin ma baka gane ba, ashe baka ma san wanda an maliki ba, ashe hauka ɗaya kake yi. A mun san da hadisan, amma mu mazhabin mu na malikiya. Kai takwali da bai tace komo ga hadisan annabi, dawo akan hanya, ka ɓace, ka rikice, ka dabirce, ba yadda za ka yi ka raba mutane da sunnan annabi ka ce su dawo ga malikiya. Wa an maliki abokin jayayya annabi ne? Inda ka san yadda maliki ka girmama annabi, kai kana kowa da sashi ya za abokin jayayya annabi. Ka san irin girmama da Imam Maliki kawa annabi. Maliki malamin sunna ne, kira ne ko abi sunna annabi ba a saba ma sunna annabi ba, kuma shi ba ma'asumi ba ne, balle in yayi magana ta saba mata annabi a ce to duk ma'asumai na kowa kaka so ka bi. A'a, in magana shi ta saba ma annabi, shi da baki nai cewa yayi a aje ta aka mata annabi. To ina kai ina maliki, baka tare da maliki a nan, ƙarya kake ma maliki. Kai dai ka ce mu yan gargajiya yan al'ada, ce ma kanka haka nan ya fi bisa ga ka ce ma kanka ku Malikawa. Ba Malikawa kuke ba, don maliki bai ce abi magana ta abar ta annabi ba. Don haka ba maliki kake ba, kai ba ma malikin ƙwarai kake ba, don maliki bai ce a bar magana annabi a kama tashi ba. To kai ko ka ce ku Malikawa ba ku barin maganan maliki ku kama ta annabi, to kuwa wannan cin mutunci ne ga maliki da wulakantar da shi. Ka sa jayayya tsakanin Imam Maliki da annabi. Maganganun da Imam Maliki ya faɗi na girmama annabi suna nan da yawa, waɗanda ke nuna magana kowa ba abi inga ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa kowa ana riƙa magana shi a bar wata in ba ma'abucin kabarin gaba, cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ana riƙa wata magana tashi a bar wata in ba annabi ba. To ya ce kowa ana riƙa wata magana tashi a bar wata sai annabi. Kai ko ka ce kai kam kakkahun kakkahun ga malikiya. Suna nan suna cewa wai duk sadakin da an kai 50,000 bai yi ba. Haka suke cewa yanzu, don rubu 50,000 ba ta kai rubu dinari ba. In kana yawan zuwa ɗaurin aure sai ka ji mun ɗaura aure da 10,000 ko 5,000. In kana da magana ka yi ta ilimi. Wannan yaya ɗaya ta haka yayi, surutun banza ne. Wallahi maganar rubu'u dinari ba daga annabi take ba, daga Allah ba. Wallahi ba maganar Allah ta ba, maganar annabi ba ce, maganar rubu'u dinari aqwalur rijali ne, ara'ur rijali ne, mu kuma ba mu kama su. Maganar annabi ta ishe mu, maganar Allah ta annabi ta ishe mu. Don haka aure in ₦10 an ka daura aure, aure yayi. In dai mai auren ta yadda da ₦10 su zo su ɗakin ta, aure yayi. In ko kana ganin bai yi ba, to sa rana, kuma ka haɗu lokaci, kuma ina kaka son a haɗu da kai, mu haɗu hilin su kuwa a gane cewa yayata haka ba dalili gare ka ba, a haɗa mu hilin su kuwa ka tabbatar da baka da hujja, baka da dalili. Ɗan rubu'u dinari, rubu'u dinarin wa? Rubu'u dinari nisabul qata'i ne kawai, kaci hannu shi an ka shar'anta da rubu'u dinari, ba sadaki ba. Me a alaƙar sadaki da kaci hannun barawo? Me a alaƙar su? Me haɗa su? Kowane na da nashi nasi daban. To ina za ka ɗauko nisabul kaɗai ka haɗa shi da nisabi na sadaki? Saboda haka ‘yan malikiya ku yi hankuri, lokacin ku ya wuce. Yanzu lokacin sunna annabi ne, ba lokacin malikiya ba. In ka kira zuwa ga malikiya, wa za ka kira? Wa zai karɓa maka?
Amma yi kira zuwa ga sunnan Annabi ka gani a karɓa maka. Amma Malikiya kan wallahi ko matarka sauraren ka ɗaya take, don ta san kai mutumin banza ne, don ta san kai baka da dalili. Ko ƴaƴanka tare da su muke, kana can kana Malikiya, muna nan tare da ƴaƴanka, kana nan kana shirme. Ƴaƴanka sun bi sunna, kai kana can cikin Malikiya. Ɗalibanka tare da mu akan sunna, kai ko kana can kana Malikiya. Mu Malikiyan nan muke so, sai mun turmuza ta, sai mun rosa ta, mun aza sunnan Annabi a kanta. Ba Maliki ba, Malikiya. Ba Maliki ba, Malikiya. Wagga da an haƙirƙiro bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan shi Imam Malikin ya warce. Allah ya ji wani malamin nan, Allah ya mishi rahama. Akwai wata muhadara da aka yi, sai ke cewa mazhaba kowa ba addini bace sai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace yanzu misali Malikiya, ya ce Malikiya kamar ainihin jami'a gace ta Usman dan Fodiyo. Usman dan Fodiyo ya san an yi jami'a, ya yi ta an yi jami'a. Yaya an kai an ka jingina ta gare shi? Jingina an kai. Mallam ya ce yanzu matan nan da ka yawo tsirara a cikin jami'a duk na Usman ya san da su. Ina ruwan shehu da su? Laƙa mai ita an kai yayi. Haka mazhaban Malikiya laƙa ma Maliki an kai, bai yi Malikiya ba, bai san da ita ba. Laƙa mai an kai. Saboda haka duk wanda ya ce Malikiya ya kai, to ku sani bai tare da Imam Malik. In kana sunna kana tare da Imam Maliki, in baka sunna baka tare da Imam Maliki. Maliki ahlus sunna ne, mai bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai akwai wata wa'azi da yayi. Kun san Imam Maliki mutumin Madina. Madina aka haife shi, Madina ya girma, Madina ya karance karancen shi kuma ya mutu. Ya zo Makka wajen aikin haji. Wa waqafa Malikun inda Zamzamin fanada. Faqala ya ayyuhan nas man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas fa ana nadhirun likulli man hajja hadha albayt wa huwa ala bid'a fala yu'i nafsahu batila. Sai ke cewa ya ku mutane, wanda ya sanni ya sanni, wanda ko bai sanni ba ni ne Imamu ni ne Maliki dan Anas. Wanda bai sanni ba ni an Malik dan Anas. Amma ni mai gargaɗi nake ga duk wanda ya zo hajjin ɗakin ga kuma alhali yana akan bid'a, sai ce fala yu'i nafsahu batila, ga yau hal da kai ne ga banza. In dai yana dan bid'a, yana kan bid'a ya taho aikin haji, wahalar banza zai yi. Ga ya hutar, ga ya wahal da kai ne, ya hutar da kai ne. In zai zo aikin haji ya zo ya haji akan sunna. Duk hajin da suka yi yanzu sai a ce malamai masu fatawa ga wanda ya tsallake fatawan Malikiya, wai malamai aka wa huɗu ba. In za a aikin haji sai an tara malamai masu wa'azi, ga wanda ya hurce mana mazhabin Malikiya ga ya raba mana kan jama'a. Wai Annabi a dan raba kan jama'a, kai wawa, takwali, jahili, dabirtacce, baka sa abin da haka yi ba. Fatawa da sunnan manzo Allah shi ka raba kan jama'a, fatawan Malikiya ita take hada kan jama'a. To in an tara mutane akan Malikiya ina an kai za a ta yi aljanna? In an tara mutane akan sunnan Annabi ina an kai sai a shiga aljanna. Don haka babu wanda ya mai shekawawa ta kwali kamar wanda ya ce maka to mu nan ga ai mana fatawa da Malikiya, sai ka ce to ban fatawa. In dai ba a fatawa da sunan Annabi to ba nai. Amma malamai saboda kwaɗayo, kowa kwaɗon kujerar shi, tunda nan aka ta kame kame. Tun yanzu suna nan suna kame kame wai ga abar su ga haji. Kujerar haji ta zama musu ɗagutu. Ko shirka suna yi don su samu kujerar haji. Ko shirka suna yi. Har masu da'awar sunna. Wai don kujerar haji, kujerar umra, wai sai a je a yi malami ya ta lalaci, ya yi ta laƙe-laƙe, ya yi ta zuwa ofis ofis na mutane, wai kujerar haji, wa aza maka haji. Wanda ya ce ai haji cewa sai kana da iko, wacce ka tai kai baran kujerar haji, ba wanda ya ce kai baran kujerar haji. Ba a ce kai baran kujerar haji ba. In ka samu dama Allah ya aza maka, ba ka tai ka kankan da kanka ka wulakantar da kanka wajen baran kujerar haji ba.
Amma in kana zaman ka aka baka wannan istida'a ta samu gare ka, ka samu dama kenan. Saboda haka zai ka je ka yi. Amma ka ce sai ka zo ka roƙa. Ya ka wulaƙanci. Yadda kujerun haji da umra sun ka zama mallamai ɗagutu. Wani mallami ya anka ta yi haji ba da shi ba sai shi kamar shi wasa kuka. Wai an bari kuma shekara 20, shekara 10 shina zuwa haji. Amma duk da ba a zo haji, shekarar da ba a zo haji tare da shi ba, to alƙiyama shi ta tashi. Shikenan ba zama ba shi. Da maganganu da komi da soke-soke na yi, wai ba ba shi kujerar haji ba. Shekara 10 kullum sai kowace shekara sai ka ta haji. To ba ka ganin akwai wani tare da kai ba ka bashi? Ga wani ladanin sho bai taba zuwa haji ba, ladanin shi ha, amma shi kowace shekara, shekara 10 sha wani ko wani kujera aka bashi dai. Ladanin shi ma mai kiran sallah bai taba zuwa ba. Suna nan da yawa. Su zo a ce gas su yi fatawa sai da mazhabin malikiya. Ani kana cewa ga iya fatawa sai da mazhabin malikiya, kana ce mai haka nan kamata ya kawai in sa kafa in shure ka. Wa mazhabin malikiyar? Yaushe aka yi mazhabin malikiyar? Sadda addini ya cika akwai? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ina mazhabin malikiya yake a lokacin? Malikin ma akwai? Babu. Saboda haka duk wanda ya shar'anta maka wani abu kai yarda da shar'anta wa shi, to ka riƙe shi abokin tarayya Allah. Allah madaukakin sarki ya ce sun riƙi malamansu na Yahudu da malamansu na Nasara, sun riƙe su iyayen gida alloli koma da bayan Allah. Sun riƙe Almasihu Isa ɗan Maryam, shi ma sun riƙe shi Allah. Alhalin ba a hore su da komi ba sai da su bauta ma Allah shi kaɗai, wanda babu abin bauta sai shi, tsarki ya tabbatar mishi daga abin da suke tara Allah da shi. To kun ji wa aya annabi ya taɓa karanta ta cikin sahabbai. Akwai wani mutum ana ce mai Adi bin Hatim, Allah da shi sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam ne, wanda ya musulunta da yana ba Yahude. Sai ya ce, ya manzon Allah, ai mu ba mu bauta masu, ba mu bauta masu. Tunda annabi Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, ya ce ai mu ba mu bautan mallamai. Annabi ya ce mishi, shin ba su halitta muku abin da Allah ya haramta ku halitta shi? Ba su haramta muku abin da Allah ya halitta ku haramta? Ya ce, eh haka ne. Suna halitta mana mu halitta, suna haramta mana mu haramta. Sai annabi ya ce, ai ita a ibadar da kuka yi masu. Kenan in dai ka ce la ilaha illallah, babu sauran wanda zai halitta maka ko ya shar'anta maka ko ya halatta maka ko ya haramta ma in ba Allah ba. Da ka ɗauki wani yana halitta ko yana haramta, to ka gwalwala kalmar shahada ka. Kalmar shahada ka ta zan surutu. Yaya kake yi? Saboda haka bayan Allah, a yi addini wanda ya hito daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ba Allah matsayi ne, mu ba manzon Allah matsayin shi. Gan mu yarda mu bi malamai masu halittawa, masu shar'antawa. Nan da nan kaka ji malami man ba ala kaza batala salatu, kawai batala salatu dai kake ji, kuma ka rasa dalili. Batala salatu, wai wani malami na ya ce haka nan. Ha? Man zada fi salati mislaha batala salatuhu. Wanda dai ƙara ma sallah wata irin ta, to sallar shi ta ɓaci. Wai in ka zo sallar subahin kan mance kai raka'a huɗu, to baka da sallah. Kuma ka rasa ina Allah ya ce ko annabi, babu. Ha? Wanda ya mance yana azumi ya ci ko ya sha, ya cika azumi ya ramka, babu kafara.
Sai annabi ya ce wanda ya mance yana azumi ya ci ko ya sha, ya cika azumi ne, Allah ya ciyar da shi ba ramkawa. To don Allah da na annabi da na wanga da ya kaso ya baka wahala, wai sauƙi? Don shi na annabi da bakin inda ka tuna kana cin abinci da nan za ka bari sai ka cika azuminka, kuma babu ranko. Amma nasu inda ka tuna kana cin abinci nan za ka bari kuma amma ba ka da azumi sai ka ramka shi, kuma sai ka kai shi, amma kuma ka ramka. Waga irin taraha. Allah na ce riba? Allah bai karɓar riba, shi ya hana riba. To in dai babu azumin ba a cewa ka ishe shi kuma amma kuma ka ramka. To amma annabi da yake da addini mai sauƙi ya zo da shi sai ya ce ka cika azumin ka, Allah ya ciyar da kai sha da kai, shikenan. Allah ya ga tausanka. Kila ana zafin rana sai ɗaya sakamance ko da ka ɗauko fiye wata ka sha kana shanyewa sai ka tuna da azumi ga kila azumin harko na. Sai ka cika azumin ka kawai. In babu komi ka riga ka haɗe shi kenan, in kana ka gumɗa cikin bakinka baka haɗe ba ka zubar. Wanda ka haɗe shi kenan shi Allah ya ga dama ya ciyar da kai. In abinci ne, in abin sha ne. To wani sauƙin addini yake wannan. Aka ce in ka zo aure in kana so an kai maka sadaki da ₦10 yayi. Akwai sauƙi ko babu? To wanda ya ce sai an kai rubu dinari, ya ce kuma rubu dinari ya kai naira 80,000. Eh? Ya ce suka 80,000 da wani abu ba? To wa'adda dubu, ko wa'adda 80,000? Wani yana iya tara 80,000? Ai bai iya ba. Ka ce kuma shikenan ba zai aure ba sai ya tara 80,000. Ina sauƙin addini yake? Babu sauƙi. Amma ka ce mai ₦10 sun isa sadaki, tunda dai kana iya tahiya ka nemi abincin da za ka ba matarka, shi kenan a yi maka sadaki ₦10 ko 10,000 ko 5,000 ko 6,000 ko 20,000 ko 50. In ma an gane ka cikin matsala a sauƙaƙa maka a ce ka ba da 10,000. In an ka ce ka ba da 10,000 ko ba ka da su ko tarbace muna maka. In dan dai 10,000. To amma aza maka wahala. Ga ɗan lalurorin gida kuma a ce sai ka biya 80,000 da wani abu. Kuma kila ɗan sana'a ka bata hurci ka samu 5,000, 3,000, 1,000 ba. To shi ka tara 80,000. Suna so su lalata al'amarin ne. Al'amarin addini sauƙi gare. Kuma duk wanda ya tsananta game da addini to zai buwaye shi. Saboda haka ba a son tsanantawa game da addini, sauƙaƙawa ake yi. Allah shi ganar da mu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن التشريع حق الله وحده لا شريك له، والمراد بالتشريع ما ينزله الله لعباده من المنهج الذي يسيرون عليه في العقائد والمعاملات وغيرها، ومن ذلك التحليل والتحريم، فليس لأحد أن يحل إلا ما أحله الله، ولا يحرم إلا ما حرمه الله. قال تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. وقال تعالى: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حلالا وحراما قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. فقد نهى الله عن التحليل والتحريم بدون دليل من الكتاب والسنة، وأخبر أن ذلك من الكذب على الله، كما أخبر سبحانه أن من أوجب شيئا أو حرم من غير دليل فقد جعل نفسه شريكا لله فيما هو من خصائصه وهو التشريع. قال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أن من أطاع واحدا في تشريع ما لم يأذن به الله وهو يعلم بذلك ووافقه على فعله فقد أشركه مع الله. قال تعالى: وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. يعني الذين يحلون ما حرم الله من الميتات، من أطاعهم في ذلك فهو مشرك، كما أخبر سبحانه من أطاع الأحبار والرهبان في تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحل الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله. قال تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. ولما سمع عدي بن حاتم رضي الله عنه هذه الآية قال: يا رسول الله، إنا لسنا نعبدهم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أليسوا يحلون ما حرم الله فتحلونه ويحرمون ما أحل الله فتحرمونه؟ قال: بلى. قال: فذلك عبادتهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين.